Na san a kwanan nan yawancin 'yan Nijar da yawa sun samu labarin wani dutse da ake cewa ya fito daga sararin samaniya ya faɗo ƙasar Nijar. Amma wannan dutsen yana hannun wa, kuma wa ke so ta saida shi, kuma miye Nijar ta samu a cikin wannan dutsen an saida shi? Ya kamata mu yi maƙyan Nijar ƙarin haske bisa ga wannan dutsen da labaran sun ka fito kwanan nan da ake so a saida shi maƙudan kuɗaɗe da suka kama wajen miliyan 5 na kuɗin dola. Waɗannan miliyan 5 kin maƙudan kuɗaɗe ne in Nijar ta same su ko kuma in sun shigo cikin asusun gwamnati. Amma ya za a yi gwamnatin Nijar ya amso wannan dutsen? Ya za a yi kuma gwamnatin Nijar ya amso duka wasu ma'adanai da ƙasar Faransa ta swace ko kuma ƙasar Amerika ko kuma manyan ƙasashen duniya suka swace suka fidda su a waje ba ƙasar Nijar ba, ko kuma suka saida duk arzikin da ƙasashen waje suka swata a Nijar suka saida ba tare da sa hannun Nijar ba? Nijar tana iya amso waɗannan arzikin in ta yi niyya, in dai ba shugabannin nan suka saida wannan arzikin ba, musamman wanga dutsen da nake son yi muku magana akai. Wanga dutsen dai ana kwankwanton cewa da sararin samaniya ya faɗo, kenan ana ganin kamar duniyar sama ce ta kalbace ta faɗo ƙasa, amma sai ta faɗo cikin Nijar, cikin Nijar kin ma jihar Agadez. Wannan dutsen an fidda shi ba da sa hannun mahukuntan Nijar ba, an fidda shi ba da sanin ƙyan Nijar ba. Kenan Nijar tana da damar da za ta kai ƙasar Faransa ƙara ko kuma za ta kai mutanen da duk adda sa hannu da ɗaukar wannan dutsen su fidda shi ƙasar Nijar ba tare da izinin Nijar ba. Nijar za ta iya kai su ƙara ta ce wannan dutsen tana da buƙatar shi a cikin ƙasar ta, ba ta buƙatar a saida shi. Muna da wannan damar tunda na ƙasar mu ce, kuma babu sa hannun gwamnatin Nijar, babu sa hannun wasu mahukunta na Nijar wanda sun ka ba da dama a hidda wannan dutsen a ji a saida ko kuma a hidda wannan dutsen a kai shi wata ƙasa. Kenan Nijar tana da dama za ta amso wannan dutsen. Ba wannan dutsen kaɗai ne take da damar amsowa ba. Ƙasar ta Faransa fa ma da Faransa ta mallaka ma Nijar matsayin kuɗi shekara da shekaru muna amfanuwa da waɗannan kuɗaɗen ko kuma suna cutar mu da waɗannan kuɗaɗen. Ƙasar Nijar in sun yi niyyar maka ƙasar Faransa kotu akan cin mutuncin da suka yi mana da Faransa fa, za a iya biyan mu diya akan wannan abu. Ba shi kaɗai ba kuma, ko Iraniyan kin Nijar da Faransa ta yi swata shekara shekaru ba bisa ka'ida ba, in ƙasar Nijar mun kai niyya amso arzikin ko diya na cin mutuncin da wannan ƙasar ta yi muna, za mu iya makata kotu kuma za a biya mu diya. Ba shi kaɗai ba, duk wani arziki da ƙasashe suka duk wani arziki da manyan ƙasashe suka sata a Nijar, in mun yi niyya amso shi abu ne mai sauƙi, za mu iya amso kayan mu. Amma amso shi yana buƙatar zuciya, yana buƙatar shugaba mara tsoro, yana buƙatar shugaba mai kishin talakawan shi, yana buƙatar shugaba wanda ya zo da niyyar ya gyara ƙasar shi ne ko kuma ya amso arzikin ƙasar shi da aka swace ba bisa ka'ida ba. Kenan mun goga shawara ce muke so mu ba mahukuntan CNSP in suna jin mu, duk wani arziki da ƙasar Faransa ta swata ko kuma ƙasar America ko kuma manyan ƙasashe su swata, muna da damar da za mu maka waɗannan ƙasashen kotu mu nuna ma duniya ta ƙasar Nijar ana jihota da kalmar cewa matalauciyar ƙasa ce, alhali ƙasar mu tana da arziki amma an swace arzikin ne. Muna da wannan dama, muna da wannan dama. Faransa ya fama da mun kai amfani da shi shekara da shekaru, ƙasar Faransa tilasta mai aiki da shi. Muna da damar da za mu maka ta kotu na cewa ta ba mu incin kai shekara fiye da 60 amma bata ba mu incin buga kuɗi ba, kenan ba incin kai ba ne. Muna da wannan dama. Muna son ƴan Niger, yara da manya, mu rinka aiki da hankalin kanmu, mu san yanzu cewa ƙasar nan tamu ta Niger so mu kai mu ciyar da ita gaba. Amma ya za mu yi mu ciyar da ƙasar Niger gaba? Dole sai da shawarar mazauna waje. Kiran da za mu yi da gwamnatin CNSP, ku rinka tuntuɓar 'yan diaspora, 'yan Nijar sun kasance suna ƙetare ko ina a cikin duniya, a rinka tuntuɓar suna kawo ma gwamnatin ƙasar Nijar shawara ya za a yi a ciyar da Nijar, ya za a yi a gina Nijar. Wallahi Nijar in mun yi niyyar gina ta abu ne mai sauƙi, za mu iya gina ta. In mun yi niyya fa abu ne mai sauƙi, za mu iya gina Nijar. Wallahi wallahi gina Nijar ya yi shan ruwa sauƙi, ni a yanda nake gani a nan ido fa. In mun yi niyya mun sa zuciya za mu iya ciyar da Nijar gaba. Amma shugabannin nan sai muna ganin suna yin tafiyar hawainiya, muna ganin suna yin tafiyar jan kafa, muna ganin suna yin tafiyar son zuciya, muna ganin suna yin tafiyar da ba ita ƙyan Nijar muke so ba. Yau ayat tambaya ce ƙyan Nijar daidai kowa ya tambaye kanshi cikin ikunan Nijar, kama san kan police, gendarme, douane, dukansu wani na bayi bai amsa cin hanci a ƙasar Nijar. Duka shugabannin Nijar, abin da ya sa ƙasar Nijar za ta ci gaba, ikon Nijar sun gurɓace, cin hanci ya musu yawa, kowa ya sa ma kanshi zalunci.
Muddin ana samun cikin iko mutane suna cin zalunci, suna cin amanar ƙasa, suna zakwa su ne talakawa walakanci, to wannan ƙasar akwai matsala. Kiran da za mu yi da CNSP, ku gyara milkin ku, ku gyara sojawan ku, gyara polisan ku, gyara duwanikin ku, gyara duka wani porter na Niger. Wallahi suna cin amanar talakawa, suna amsa cin hanci ga talakawa. Kenan magana ce wadda muke so mu ba gwamnatin Niger shawara akan wanga dutsen. Ƙasar Niger in ta yi niyya za mu iya amso dutsen mu maido shi gida. Za mu iya mu ce dutsen ba za mu saida shi ba, kuma dutse na ƙasar Niger. In dai kuka ga Niger ba ta amso wanga dutsen ba, kenan cikin shugaban da ya fice na lokacin da aka ɗauki wannan dutsen, ban san lokacin Bazoum ne, lokacin Isuhu ne, duk dai ko lokacin wani shugaban ƙasa ne aka ɗauki wannan dutsen, in dai kuka ga Niger ta amsa wannan dutsen ba, kenan da sa hannun wannan shugaban ƙasa aka hidda shi waje. Muddin kuma ba da sa hannun wannan shugaban aka hidda shi ƙasar waje ba, Niger tana iya amso wannan dutsen ta maido shi Niger. Tana iya amso wannan dutsen ta saida ma ƙasar da ta ga dama, saboda namu ne. Duk wani arziki kuma da ƙasar Niger aka fidda ba bisa ka'ida ba aka fidda shi waje, in dai Niger ta san da wannan arzikin na Niger ne aka fidda shi waje, to Niger tana da damar da za ta kai waɗanda suka fidda wannan arzikin kotu, ta nuna babu shaidar da ke nuna cewa ƙasar Niger ta hidda wannan arzikin kuma daga Niger ya fita. Kenan za a maido shi cikin ƙasa, ko kuma Niger za ta iya saida ma wanda take so. Amma mi abu ne wanda sai shugabannin nan sun jajirce, sun mai da hankali, musamman Faransa fa na gaya muku ana iya sa ƙasar Faransa kotu akan su biya mu diya na wannan kuɗi da ya talauta mu kuma suka kwashe mana arzikin ƙasa. Kenan yanzu dubara ta rage ga mai shiga rijiya. Mu dai namu aiki shine kawo shawara, kuma muna kira da gwamnatin CNSP, yan diaspora maketa waɗanda sun kasance suna ƙetare, ya kamata a rinka tuntuɓa su shawara. Ba ƴan gida kawai za su iya ba da shawara ya za a ce da Nijar gaba. Waɗanda a ƙetare ma sun fi sanin ciwon ƙasar Nijar. Wallahi ƴan diaspora na duniya, ƴan Nijar ɗin a ƙasashen waje sun fi ƴan Nijar kin mazauna ƙasar Nijar sanin ciwon Nijar, ta ya za a yi a ƙetarar da Nijar waga gadar da muke sama. Na san wasu za su iya cewa a'a, police, gendarme, waye sun sa injin su kare Niger, mun yadda suna ƙoƙari, amma waɗanda a ƙetare su suka ga yadda aka gina duniya, suka ga yadda aka gina ƙasashe, suna da wannan kishin ya za a gina ƙasar Niger hakan, kuma za a iya in an yi niyya. Kenan muna kira 'yan Niger, ku yaɗa mana wanga bidiyon, wanga dutsen muna kira a amso shi a maido shi ƙasar Niger, ko kuma a amso shi Niger ta saida ta yi amfani da waɗannan kuɗaɗen, ko jihar Agadez aka yi ma aiki aka fidda su daga cikin rishin ruwa da matsala da suke da fama da ita ta iska wanda ya gurɓace. Kenan kun ga an ciyar da dai ƙasar Niger gaba. Kenan wannan dutsen a amso shi a ciyar da Niger gaba da shi. Muna godiya yan uwa.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala nabiyillah wa bada. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya uwa, barkanku da yau, barkanku da wannan lokaci. Wato ga irin abubuwan da muke waɗi na a koda yaushe, waɗanda duk masu bibiyar yanar gizo-gizo, principalement Facebook, wannan matashin za su gane shi. Siluwan muna yin bidiyo ne a kansa saboda mun san shi, ba don mu bashi wani, ba don yana da wata importance ba, yana magana ne iya abin da yake yi. To amma akwai lokacin da kuma yake tare da mutane waɗanda suke zama su ne waɗanda ke turo su, sai su sa su yi waɗansu abubuwa. Kaga yanzu wannan mutane, wallahi ni da ni za a tambaya, ba su da bambanci da terrorist wanda ya ɗauki bindiga kashe mutum. Dukansu kamata a ce gwamnatin Nijar bayan ta amshe musu nationality, to kowa daga cikinsu ya zamanto il dans la liste noire de l'État du Niger, yana cikin baƙin takarda, baƙar takarda ta Niger, a rubuta shi da baƙin biro, wadda ya zamanto ita wannan takarda duk wanda yake cikinta za a ɗauke shi ne akan babban ɗan ta'addan ƙasa. Wannan motar da kuke gani, mota ce wadda take ɗauke da wata kafceciyar bindiga. Da kun shiga page ɗin shi video za ku gani, page ɗin shi Facebook. To amma ni na datso ta ne saboda waɗansu exigence waɗanda kun sani na sani na wannan makafar tamu. Iya na ɗauko shi dai in gwada muku ku fara sanin wa ba wai da wasa suke ba su yau da za a zo a ce an kashe 'yan Nijar gaba ɗaya, an ɗauko su an ba su ikon su lahiya launi a wajen su, lahiya launi, ba su da bambanci da arna. Dan mumuni bai addu'a kisan ran mumuni. Duk mumunin da kaga ya ba da information ko ya yi alerte ko ya ce ai kaza, aka samu hannun shi cikin kisan mumuni, to ya tashi daga mumuni kuma ya koma wani abu. Man qatala mu'mina muta'ammidan fajaza'uhu jahannama khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu azaban alima.
Assalamu alaikum.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.